Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na biyu. In suka gane ba ka da malasa ba harka da kai za su yi ba. Na sake kallon ta na ce mata mene ne dabarar taki? Ta ce min ke dai kawo silan naki kawai ki gani. Gaya min me da me kike son ci lokacin break. Na tsaya ina kallon ta ba tare da na miƙa mata silan ba. Ta ce ba ni mana, zan ba ki biskit ɗin sisi, in ba ki alalen sisi, in ba ki alawan sisi, in ba ki kunun zaƙin sisi. In mun fita ina ce dai ke ma kin samu ƙaruwa. Na ce i, amma to mu bari in na ga mun fita kin bani sai in ba ki silan. Ta ce au, ba ki yarda da ni ba kenan. Na ce a'a, ba haka ba ne. Ta ce to shi kenan, ki bari sai mun fita. Mun fita break Balaraba ta tsaida ni a inuwar wata bishiya ta ce in jira ta a nan. Ta tafi da gudu ta shiga turmutsutsun yara masu siyan kayan ƙwalama. Jimawa can sai ga ta ta fito da kayayyakin ciye-ciye iri-iri. Ta zo ta ɗibar min abin da ta yi alƙawarin ba ni. Ta sa hannu ta karɓe silan hannuna ta jefa shi cikin aljihun rigarta tare da cewa, adashe zan je in shiga da wannan kuɗin. Kullum kika zo ki rinƙa kawo min silanki, zan rinƙa ba ki kayan break, zan yi ta zubin adashi da naki kuɗin don in samu in tara kafin sallah ta zo, in samu in yi wa kaina zanin da zan ɗaura. Na sake bin ta da kallo cikin raina na ce, ashe yara kan yi tattaki don yi wa kansu zanin sallah. Ban dai furta mata ba. Ba mu ɗauki lokaci mai tsawo da Balaraba muna wannan harka ba na gane hikimar tata. Shiga cikin turmutsutsun yara take yi ta kwashi duk wani abin da take so, ta yi tafiyarta ba tare da ta biya ko kwabo ba. Ko da yake na gane abin da take yin ban daina ba ta silan nawa ba, don ba zai yiwu ni ma in yi irin natan ba, tunda na san sata ne. Kullum kuwa Inna tana gaya min cewar, komai ɗan halal ya yi ado ne in dai ba sata ba ce. Sai dai na ƙi yarda da ɗibar min da take yi, muka koma cin komai tare. A haka muka zauna ni da Balaraba. Kullum zan ba ta silena, ita kuma ta shiga ta kawo mana abin da za mu ci. Muka ƙulle sosai, ƙawancenmu ya yi ƙarfi. Ita tana murnar silan da nake ba ta, ni ma ina murnar ci gaban da na samu na cin duk wani abin ƙwalama da nake so in ƙoshi. Har ma in na tafi gida na samu ba a ajiye min wani abin ba da ya gamsar da ni ba na ci, sai kawai in canza kayan jikina in yi ficewata. In shiga gidajen sabbin gidajen amaren unguwarmu, in ɗan taya su aiki, su sanya mana kallo mu yi mai kirki daga cikinsu ma sai ka ga har da abin motsa baki take bayarwa. Ran nan na dawo gida ban saurari faten tsakin da Inna ke faɗin yana nan a ɗakin dahuwa ba. A dalilin ban san Yaya Buhari yana nan a gidan ba, don da na san yana nan to da na amsa maganar da take yi min. Sai kawai ganin shi na ya fito daga ɗakin shi a fusace yana tambaya ta, ke wace iriyar 'yar iskar yarinya ce? Ba ki ji Inna tana yi miki magana ba ne kika yi shiru? Cikin rawar jiki na ce mishi na amsa. Ya maza ya ƙara matsowa kusa da ni alamar ran shi ya ƙara ɓaci yana tambaya ta kin amsa kike ce me? Kan in ba shi amsa sai ga Inna ta fito daga ɗakinta. Cikin sauri tana riƙe da ɗankwalinta a hannu tana faɗin ya isa haka, kar ka ce za ka taɓa min ita. Ya isa, yanzun nan ta dawo daga makaranta a cikin zafin ranar nan. Ya ɗaga ido ya kalli Inna cikin natsuwa ya ce mata, Inna, har da wannan rainin da Rahina ke yi miki ba ki ga kamar ya kamata ki bari a ladabtar da ita ba? Ta yi maza ta ce, a'a, ni babu wani raini da ta yi min. Sha'anin 'ya'yan yau kuma in ma da wani wanda ya raina ni ai kai ne. Ya juya zai koma ɗakin shi, ban san kuma me ya tuna ba sai na ga ya juyo ya kalle ta. Cikin natsuwa ya ce mata, amma dai da za ki yarda da kin binciki inda Rahina take samun kuɗin da take saye-sayen kayayyakin ciye-ciyen da na gani a ɗakinta. Ta yi maza ta ce to, ba ga shi ba, ba ga irin rainin naka ba. Ya sake cewa ki yi haƙuri kan irin mu'amalar da ke tsakanina da Yaya Buhari da hana shi sakat da Inna ta yi a kaina, sai da babana ya sa baki ya yi wa Innar ba daɗi kan yadda take yi ɗin, shi ne ma har ya ɗan samu damar ya gan ni na yi laifi ya yi min faɗa. Ana cikin haka ran nan Balaraba ba ta zo makaranta ba. Hankalina ya yi matuƙar tashi. Ban san abin da ya hana ta zuwa ba tunda ita ba mai fashin makaranta ba ce. Wani karin tashin hankalin kuma shi ne, yau ba ni da mai ɗebo min abin break. Don haka da aka fita break ɗin ni ma na nufi turmutsin jama'a don sayen abin da zan ci, amma ba don in ɗiba ba. Ina isa wurin na miƙa wa maman guda-guda silena, na ɗebi gwangwani biyu na ja gefe na tsaya ina jiran ta ba ni canjina. Ina faɗin haka ta waiwayo cikin sauri ta kalle ni. Maimakon in ga ta miƙo min canjin nawa da nake jira, sai kawai na ji ta fara tuhumata. Yaushe kuka ba ni kuɗin da kike cewa in ba ki canjin? Kan in ce mata komai tuni ta sa hannu ta fige 'yan gwangwanayen alalar da ke hannuna ta mayar cikin kwanon kayanta. Nan take kuma ta shiga yi min ƙwalala, ke wannan yarinyar dama ina Markin ɗinki kina cikin yaran da ke jagorantar yaran da ke zuwa nan suna daka min warwaro a kan kayana. Na yi maza na ce ni? Ta yi maza ta zaro min ido tare da buga min ɗakinta a kan goshina da sunan zunguri. Ta ce ke fa? Na ce ke ke ce ko an ce miki ba na lura da ke ne? Kullum ba a rufe ni a kama rufe ni da sowa a ruɗa ni a wawashe min kayana a yi ta karɓar min canjin ƙarya, sai kin iso kan kayana tukunna. To yau Allah ya kama min ke. Ban ruɗe ba tukunna balle ki cuce ni. Kin wani coge a gefe kina jiran in ruɗe ki karɓe min 'yan kuɗina saboda rashin imani da rashin tausayi. Tun asuba nake tashi in kama aikin abin sana'ar nan, amma sai in zo ku wawashe mun. In na je gida in rasa yadda zan yi da mutanen da nake karɓar kayansu. Ja'irar yarinya kawai da ta maida kanta ɓarauniya da gangan. Ina jin ta faɗi na kama kuka mai tsanani, saboda ni dai na san ban taɓa ɗaukar mata wani abu da sunan sata ba. Ban da haka ma a wurina sata shi ne mafi munin abin da nake ganin ba zan taɓa yin shi ba a duniya, saboda jin da nake yi Inna tana cewa komai ɗan halal zai iya yi ya zame mashi ado amma ba sata ba. Na buɗe baki da niyyar yi mata bayanin da zai gamsar da ita ta fahimci ba na cikin yaran da ke yi mata hakan, amma ba wai don ta ba ni silena ba. Sai kawai na ji ta ce min, kauce ni ki ba ni wuri da wannan kukan naki na munafurci, zagin ki nai ko kuwa dukan ki, munafukan yara kawai, da tun ba su isa komai ba suke koyon cuta. In ba ki matsa na daina ganin ki kusa da ni ba sai na kai ki gaban hedimastan ku an fito da ke gaban asambili tukunna. Da sauri na kauce na bar wurin don na san wannan shi ne mafi munin wulaƙancin da zan fuskanta a makarantar. Na fito daga cikin cincirindon yaran da suka zuba min ido suna kallo na, na dawo gindin bishiya na tsaya ina ta faman kuka saboda baƙin ciki da takaicin laƙa min sata da ta yi. Ina cikin kukan sai ga wata yarinya ta zo wucewa, yara sa'o'inta sun rufa mata baya. Tana ganina ta taho inda nake tsaye gindin bishiya ina kuka. Tana isowa wurin nawa ta saki murmushi. Ke kam da ganinki shagwaɓa ta yi miki yawa. In ba haka ba me zai sa da girmanki ki tsaya kina wannan kukan? Ido hawaye, hanci majina, baki kuma a buɗe. Wani malami ne ya ci zalinki? Na yi maza na ce mata a'a. Ta ce to mene ne? Na yi shiru. Ta sake tambaya ta dalilin kukan nawa. Kulawar da ta nuna ya sa na gaya mata abin da Maman Guda-guda ta yi min. Ta ɗan taɓe baki kafin ta ce, to babu daɗi dai kam abin da ba ka yi ba a ce ka yi. To amma sai me? Don Maman Guda-guda ta ce ka yi mata sata. Azzalumar matar da tun ba mu shigo makarantar nan ba take cutar yara. Alalen kwabo-kwabo a gari ta zo makaranta tana sayar wa yara da shi kwabo bibbiyu. Ai in yara sun wawashe mata kaya ma rage cutar da take yi musu suka yi, ba haram suka ci ba. Share hawayenki je ki yi break ɗinki kin ji, ungo wannan. Hannu biyu na karɓi sile biyun da take ba ni. Ba ta jira na yi mata godiya ba ta wuce ta tafi. Sauran yaran suka bi bayanta. Ni ma na bi su da kallo cikin mamaki. Sile 2 ta ba ni haka siyan ko a jikinta ba ta damu ba. Ina jin dai 'yar masu kuɗi ce. Abin da zuciyata take gaya min kenan. Ran nan a gida babu wanda bai tambaye ni abin da ya same ni na yi irin wannan kukan ba, don kuwa idanuwana duk sun kumbura. Sai dai ban yarda na faɗa ba. Ban ma ce komai ba don ba ɗabi'ata ba ce yin ƙarya. Don haka ban yarda na yi wata magana ba har aka gaji aka ƙyale ni da tambayoyin. Balaraba ta dawo zuwa makaranta amma ban yarda na koma ba ta sile-silena ba tana ɗebo mana kayayyaki mutane ba don kuwa abin da Maman Guda-guda ta yi min ya fi min kama da alhakin kayan mutane da nake yarda ina ci ne ya jawo min hakan. Don haka na koma haƙuri da abin da nake da shi. Sai kuma hakan ya yi dalilin raguwar ɗasawar da ke tsakanina da Balaraba. Kwanaki 4 bayan faruwar wannan abin. Ina ajinmu ina kuka a dalilin abin takaicin da ya same ni jiya. Na farko dai ina zumuɗin zuwa makaranta da sile 2 yau a karo na farko da Yaya Buhari ya nishaɗantu ya ba ni sile 2 don zuwa makaranta. Sai kuma aka yi rashin dace kuɗin suka zube a filin wasa. Na tsaya ina neman su yara suka dawo suka bar ni. Ina shigowa malaminmu ya sa ni na durƙusa na ɗaga hannu a dalilin wai in gama wasan ni ban shigo ba, bai burin a je na zauna ya bi ni da bulala. Ina cikin kukan wannan abin takaicin sai ga yarinyar nan ta leƙo cikin ajin namu. Yau ma yara suna biye da ita. Tana ganina ta yi murmushi ta ce, yau ma kuka kike yi ne in ce ko ke ce 'yar auta ne a gidanku? Ban kula ta ba balle in amsa mata. Ɗan tsuke fuskata na yi kafin ta ce min, gaskiya in na sake zuwa wurinki na same ki kina kuka za mu ɓata da ke. Wannan ai ɗabi'ar ƙananan yara ce. Nan fa aji uku ba ne na makarantar sakandare, amma har yanzu ba kya jin kunyar wage baki a cikin mutane ki yi ta kuka.
To ni yaushe rabona da in yi kuka? Ta ɗan yi shiru cikin nazari, nuna alamar tunani take yi. Jimawa kaɗan sai na ji ta ce, a'a babu, ba zan kai shekara 10. Na yi maza na ɗago kai na dube ta a zuciyata cike da mamakin yadda za a yi mutum ya shekara 10 bai yi kuka ba. Sai na ga ta sake kallo na cikin yanayin taɓe baki ta ce, wai ma mene ne amfanin yin kuka ne? Ai kuka ɗabi'a ce ta ragwayen mutane. Ai ni ko abu yana ci na a rai ban zubar mishi da hawaye. Ba na yarda, barin shi kawai nake yi, ya yi ta cin nawa, muna fafatawa da shi. Ko sanda nake yarinya ƙarama kuwa da innata ta nemi mai da ni jaka kullum sai ta buge ni, barinta nake yi ta yi ta jibgar tawa, sai ta gaji ta bari don kanta. Amma ba zan yarda in zubar mata da hawaye ba, balle in je in wage baki mutane suna ji na. Na ƙara zaro ido cikin wani mamakin ina kallon ta. Cakulet ta miƙo min da ta ɗebo daga aljihun jakarta cikin tafin hannunta. Na sa hannu biyu na karɓa. Ina shirin yi mata godiya sai kuma ta biyo bayan cakulet ɗin da ₦5, wai duk nawa ne. Ba ta kuma jira godiyar tawa ba ta sa kai ta tafi. Na sake bin 'yar rakiyar tata da kallo. Cikin zuciyata ina tunanin tabbas wannan in ba 'yar gidan sarauta ba ce, to tabbas 'yar masu kuɗin gaske ne. Nan da nan na shiga kwatanta yadda girman gidansu ya kamata ya zamo da kyan tsarin shi da wasu daga cikin gidajen unguwarmu. Wani lokacin ma in ce kai ya kamata a ce nasu ya fi haka. Bayan tafiyarsu na zauna ina shan cakulet ɗin nan, ina sosa kunnena don daɗi, tare da tunanin ko sunanta ban sani ba. Nan gaba dai duk inda na sake ganin ta zan tambaye ta sunanta da kuma ajin da ta fito. Ran nan na fito daga cikin ajinmu sai ga ta za ta wuce, yamma da yara a bayanta. Na ƙarasa wurin da ta ja ta tsaya na kalle ta cikin murmushi. Na gaishe ta ta ce a to, ke ba kya neman mutane sai dai kullum a neme ki. Na ɗan yi murmushi na ce mata ai ban san ajinki ba ne da ma sunanki. 'Yan bayanta suka ɓarke da salati tare da tafa hannu. Yanzu nan baki san sunan Lari Baby ba? To waye bai san ta ba a makarantar nan? Ta yi murmushi ta ce a'a bai zama dole sai kowa ya san ni ba. Tun daga Rahina ma ni na san sunanki duk da baki gaya min ba. Tun ranar da na fara ganin ki na ji ina son ki, saboda ni mai ɗabi'ar son kyawawan yara ne, balle kuma kyau irin naki. Ina nufin ɓoyayyen kyau, wanda ba farat ɗaya ake gane shi ba. Da zan yi sa'a uwarki ta yarda ta ce ta bani ke, da ta yi mamakin yadda zan gyara mata ke, don kuwa ina son ki. Yaya ke fa kina so na? Ban taɓa gamuwa da wanda ya min irin wannan tambayar ba, a jinsin mata ko maza, don haka zuba mata ido na ina kallon ta, cikin nazari da tunanin dalilin da za ta ce in so ta ko kuma in ƙi ta. Ba ta bar ni na kai ƙarshen tunanin nawa ba, sai na ji ta ce, anyway zo mu je ki yi break, ba yanzu za ki bani amsar ba. Ina cikin yaran da suka rufa mata baya zuwa shagon wata mai masa da ke can wajen makarantar tamu. Gaba ɗaya muka hau kan bencin muka zauna muna jiran a zuba mana. Gabana sai faɗuwa yake yi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Ku yi haƙuri, ina mura ne sai a hankali.